Gaba dai ɗan Ado, gaba dai ɗan Ado. Jirgi mai ɗiba ne. Gaba dai ɗan Ado. Gwanki mai ban tsoro. Gaba dai ɗan Ado. Zaki mai fasa taro. Gaba dai ɗan Ado.
Ina gwanin wani.
Wanda ya yarda a barar, Ubangiji Allah ya barar da tasa, ya kuma je ya zama ɗan la'ada ɗin da ya ce, domin kowa abin da ya roƙa wa kansa shi zaka taya shi addu'a.
Sai ka ɗan koyan kan rake, sai kai shi majalisa. Na farko dai zai koma ajin farko, kuma za ka ga ko a jerin zama da ake yi a majalisa, ai jeri ne da yake tafiya da seniority.
Ba ma tafiya Iliya. To a lokacin suna tare da shi, suna gudu tare su tsira tare. Muka nuna ba za mu tafiya Abdu Iliya ba. Ya nuna in ba ka yin Iliya, to ba ka yin sa, shi ma ka haƙura da shi.
Wallahi ko kwanan nan Audu Iliya ya ce wallahi komai za ka yi masa a duniya sai ya yaƙe ka. Mu mun san wannan wallahi. Shi isa an za ka ɗaura ɗamara, ka ɗaura ta kawai. Allah ne bai bada mulki, in ya ga dama zai baka, ba wani sai hana ka wallahi. Na yarda da wannan.
Kuma kujera da ke nema, wallahi ba Nura yake neman kujera ba, shi yake neman kujera wallahi. Taka ta Alasan wallahi yake neman ta, ba Nura yake nema ba wallahi. Ƙarya ne kawai yake. Shi yake neman kujera Alasan, ba Nura bane. Coge ne ake shiryawa Nura ya kauce ba wa Alasan. Mu mun san wannan tun baya, kuma tun taso aka ita suna.
Domin ka zama babbar kaka, bijimin ɗan Ado. Mai hidima ɗan Ado.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Ina Gwanin Wani, shirin da yake kawo muku muhimman ayyukan raya ƙasa da shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan, wato Right Honorable Alasan Ado Doguwa, yake gudanarwa, musamman ma a yankunan ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada. Kafin mu nisa, muna yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salliman tasliman kasira. A cikin wannan shiri, idan Allah ya so ya yarda, za ku ji yadda al'ummar mazaɓar Yasa da kewayenta da ke yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada suka ɗebo kayan su rankatakaf suka bar jam'iyyar ta PDP suka dawo jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan, Right Honorable Alasan Ado Doguwa, Sardaunan Rano. Waɗannan da ma wasu sauran mazaɓu da suka kawo ziyarar yin mubaya'a ga shugaban masu rinjayen za ku ji su a cikin wannan shiri da kuma irin abubuwan da aka tattauna duka dai a cikin shirinmu na Ina Gwanin Wani.
Zo da bata ba. Muna bayan ɗan Ado. Eh, kai fa Alasan Ado kada ƙarfe babbar magana ne. Don wani in garma ne da taimako ya baiwa mutane. Mai ilimin boko ne da addini baya ne ya ne. Ga ayarin mu maza mata al'umma yau a su kwane. Ƙaunar ka muke yi, Alasan Ado.
A daidai lokacin da kakar shekara ta 2023 take tahowa, duk da kasancewar akwai sauran lokaci da ke nuni da cewar sai an yi girbi su uku kana za a yi zaɓen na shekara ta 2023, gwari-gwari kenan. Wannan ta sanya dubban 'ya'yan jam'iyyar PDP da ke yankin mazaɓar Yasa cikin karamar hukumar Tudun Wada suka yi taron dango domin sauya sheka daga jam'iyyar ta PDP zuwa jam'iyyar APC. Wannan ayari na 'ya'yan jam'iyyar PDP sun bayyana cewar a baya wasu dukkaninsu 'ya'yan jam'iyyar APC ne, sakamakon bakin kulli irin na siyasa ya sanya suka koma jam'iyyar PDP domin kaucewa gudun harbabbiyar gada a siyasance. Hasali ma dai lokaci yayi da za su fito su fara tone binne-binne da kuma kulboto irin na siyasa da makiya ci gaban yankin Tudun Wada da Doguwa suka yi. Waɗannan 'ya'yan jam'iyyar ta PDP sun feɗe biri har bindi dangane da kulle-kulle da makirce-makirce irin na siyasa, kai har ma da taɗiya da aka dinga yi wa mai girma shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan kuma Sardaunan Rano, Right Honorable Alasan Ado Doguwa, domin dai kada a kai labari na inda ake a yanzu. Cikin ikon Allah, Allah ya masa katanga ta ƙarfe tsakaninsa da waɗannan miyagu masu bakar aniya. Hasali ma sai gashi ana ta faɗin irin ayyukan da ɗan Salulu, jagoran munafukan yankin, yake aiwatarwa. Ho duniya, mutumin da aka taimaka da kuɗi da tunani tare da kare shi daga abokan gaba, baya ga abin hawa mai ɗan karen tsada na zamani, har ma da 'yan sulalla waɗanda za su dinga taimaka masa. Amma shi da kansa a yau yake cewa ya fi son ya zama ɗan la'adar siyasa tur da ke balbela mai farin banza a baki kamar Musa. A cikin shirye-shiryenmu na nan gaba, masu sauraro, za mu kawo muku kalaman waɗannan mutane da suka gwammace su barar ko kuma su nemi bararwa dangane da alkhairin da yake faruwa ga al'ummar Tudun Wada da Doguwa ƙarƙashin jagorancin shugaban masu rinjaye na majalisar ƙasar nan, Right Honorable Alasan Ado Doguwa. Yanzu kuma za mu koma kan waɗancan batu na mutanen da suka gano gaskiya kana suka yi sauyin sheƙa zuwa jam'iyyar APC.
Ƙarƙashin shugaban masu rinjayen. Ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci wannan waje kuma suka wakilci al'ummarsu akwai Ɗan Ladi Rosi, inda ya bayyana cewar a baya sun yi kamar za su yi jam'iyyar APC, amma suka ƙi shiga jam'iyyar ta APC bisa yadda ɗan majalisar jiha da ke yankin mazaɓar ƙaramar hukumar Tudun Wada ya yi kwan gaba kwan baya a daidai lokacin da zaɓe ya taho na duk gari.
A baya da mun kamar za mu su lokacin da Audu yake cewa ba za a zaɓi Alasan ba, muna PDP da yana cewa ba za a zaɓi Alasan ba, sai muka ce tun da yana faɗa ba za a zaɓi Alasan ba, za mu zo mu ba Alasan gudunmawa a lokacin. A baya a farko kenan wannan zaɓen da aka yi. To da ya faɗa sai kuma ya dawo shi a zaɓe shi. Mu kuma tun da ya ce a zaɓe shi, sai muka ce kuma ba za mu zaɓe shi ba. Ni na imani na san ƙuri'ar da ka samu a zaɓen PDP ɗan da kai mana 300 ka tsira mu ba ta 300 ba ka tsere mana. Mu ne kuma tsiyar maka hana a yi a riyasa. Lokacin da ake zaɓen ka bai zo mu ba, bai kuma neme mu ba, amma lokacin zaɓen sai zo ya kira ni soya ya fito 20, wallahi ya suro mutum ya zo ya tafi da ni ma. A ina sana a gaji shine heda an zo da kuɗi ma na bani kuɗi akan in yadda a yi na ce wallahi ba zan yi ba. Wanda za mu yi dan shi da ka ƙi mu za mu so shi, tunda baka kaki kuma yanzu kana son shi, to mu ce ba mu san shi. To wanda ma tayi da za mu zo ba gudunmuwa 100%. Kullum da muka ɗaura a mazaɓa za mu kwanci shi in Allah ya yarda. Wannan mazaɓa an za a yi mai zuwa insha Allah ta'ala muna da kyawun zato za mu cinye mazaɓa insha Allah ta'ala, ba matsala in Allah ya yarda. Duk kullum da muka za mu kwanci shi wallahi, za mu da dare da rana mu yi mu kwanci. Akwai mata wanda shugaba kuma ya jagorori suna ƙoƙari sosai, suna yi sun yi mun kiyarda wallahi, ba don kuma sai da Audu Iliya wallahi shine ko ana mu bi kuma dama mun ce ba za mu ba. To amma tun da yanzu shi ya ja, kuma dama kai ne mutumin kirkin mu Iliya ta haka muka taso ta muka tare da shi har sama har muka tafi tare kuma siyasa da shi wallahi. To amma yeni ya samu san halinsa, kuma halinsa ba zai fito maka fili ba. Ku kun san shi a mulki, mu mun san shi a halayya. Kaga akwai matsala, za ku kun kira mu mun ki zuwa ba don wani abu ba ne, saboda wani abin sa mun ki zuwa kawai wallahi, saboda mun san shi a halayya abin da ba zai canza ba ne. Kuma kujera da yake nema wallahi ba nuna yake neman kujera ba, shi yake neman kujera wallahi. Taka ta Alasan wallahi yake neman ta, ba nuna yake nema ba wallahi. Ƙarya ne kawai yake, shi ke neman kujerar Alasan ba Nura ba ne. Coge ne ake shiryawa Nura ya kauce ba wa Alasan. Mu mun san wannan tun baya, kuma tun taso aka ita so dama. Mun ne maka addu'a Allah ya baka nasara, abin da kake nema Allah ya baka, duk abin da kake nema Allah ya baka.
Ɗanladi Rossi kenan, ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP da suka yi wankan tsarki irin na siyasa suka kuma shigo jam'iyyar APC. Haka zalika akwai Shehu Katayar Yasa. A cikin jawabinsa ya bayyana cewa akwai buƙatar shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan yi wa Allah da manzansa ya yafe musu irin laifuffukan da suka aikata masa. Hasali ma dai bai sani ba, amma dai
Kuma Allah ya gani da ni aka kafa APC baya. Na yi zaɓen farko, amma wani yanayi isa ne saboda mun ɓata da Abdullahi Ilyas na muka ɓata kace kace da shi. Na ce na bar tafiyarsa. Zaɓe ya zo na koma gidan PDP, na ce zan yi aiki. Na zo na kafa ƙungiya ta yi forum a Riyasa, kuma ni ne jagoranta. Bayan an yi zaɓe na Alasan Ado, muna nan muka ja gungu muka ce ba za mu yadda a yi mana komai a Riyasa ba. Muna zaune, Iliya ya zo ya kawo ₦70,000 ba mai ce dan Allah mu yi haƙuri a zo a ya tari a yi haƙuri a zo a zaɓa Alasan Ado. Muka ce ba za, wallahi ba za mu yi ba, bakin alƙalmi ya bushe. Saboda haka muka ce mu daga wannan karo ba za mu sake tafiya irin taku ba. Muka zo muka PDP, Alhaji Sule ya sani mun yi tafiya bayan APC da shi tsakanin da Allah, ba cin amana tsakanin mu. Daga baya da iji mun yi wannan tafiya, izo a shago ya zaɓen sa, izo isha mugu wahala da kyar isa mu ikai da ina ta faman rashin mutane a zo a tafiya, iga tafiya nan ba kyau, idawo izo ike rashin mutane. Daga baya ƙarshe dai da iga tafiya ta lalace, shine ika na wannan munafuncin jawo wannan jawo ni ma nan kwana kwana ba kwana ba sati biyu ba nan izo ya jawo ni, muka jawo wajen kwamishina, ice dan Allah na mun yi haƙuri, ya ji alaman za mu tafi gun Malam Alasan Ado. Ce tabbas haka ne, da ni za a yi wani tafiya. Na ba PDP har abada abun duk da kuma wannan ƙungiya na to da yawunsu cewa za mu zo mu taimaki Alasan Ado 100%. Kuma ni na tabbata Alasan Ado in dai ka tsaya a Riyasa, Riyasa mazaɓa ce babba, mazaɓa ce da ce a dunkule. In ka tsaya ka yi hoɓasa domin yaron ɗan iska ne za mu yage shi, wala za ka tashi daga aiki, ka tashi daga aiki. Amma Alasan sai ka yi kama kana yi, ka taimaki mutane su tsaya da yan PDP da mu uwan mu ɗaya mu ɗaya. Domin Allah sai mun yadda za mu yi, Allah ne bai mamu wannan ba, kuma mun samu dama yadda muke so, alhamdulillah. Kuma Allah sai kan zakule a Riyasa shi ma kamar yadda ka samu Alhaji Sama'ila a Riyasa, to ka samu hadimai da kirki tsakanin albacin amana. Ka tsaya ka riƙe mutane, in sun baka shawara tsakanin da Allah za su taimake ka yadda ya kamata. Mun yi baya mai girma shugaba, muna neman ahuwa don Allah ne abin da muka yi maka baya, domin gaskiyar lamari mun zalunce ka domin ka taimake in rasa. Amma yanzu mun gane kuskuren mu, yaron nan ya zalunce mu, ya cusa mana ƙiyayyarka.
Amma tsakanin da Allah mun bar tafiya cin zamu zo mu tafiya ta amana tsakanin da Allah da mu.
Jawabin Shehu Katayar Yasa kenan, ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar PDP suka yada ƙwallon mangwaro kuma suka huta da ƙuda. Akwai Mai Talaman Gali Yasa, ga abin da yake bayyanawa dangane da irin sato kasa katsin da aka yi da shi a baya dangane da jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar APC, da kuma dalilan da ya sanya ya shigo jam'iyyar APC a halin yanzu ganin cewar kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Ni ne nake jagorantar matasa. Yan baka duk wani ɗan shayi, duk wani gurin mai zama mai shayi ko wani abu. To mu ne nan masu tunzurawa, mu ne nan masu hanawa. Saboda haka mu ne nan muke yawo kwararo kwararo, layi layi. Idan mun ce muna yi, muna yi. In mun ce ba ma yi, ba ma yi. Kuma ranka ya daɗe, gaskiya ne dukkanin abubuwan da aka yi, mu mun saurari jawabin mutum muna yarda da maganarsa, domin mun daɗe muna siyasa, mun daɗe muna tare da 'yan siyasa, mun san na kirki. Mu ko zaluntar mu kai, idan ka zo gurin da za mu faɗi gaskiya ka sai mun faɗa. Kuma idan ka zo, 'yan midiya daban, mu kuma daban. Mu aikin mu, mu ne nan in an fito mu muke sanin me za mu ce da mutane. Saboda haka muna goyon bayan wannan tafiya, kuma tafiya ta dace da mu shigo mu ba da gudunmawa a cikinta. Saboda haka za ka samu labarinmu ko kuma za ka ji irin aikinmu, sai ka ji motsin mutanen za ka san mu suwaye. Salamu alaikum.
Mai Talaman Gali kenan daga mazaɓar Yaryasa a yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada. Hassan Gombe na ɗaya daga cikin jigajigan 'ya'yan jam'iyyar PDP a baya waɗanda suka yi wankan tsarki irin na siyasa, yanzu kuma suka tsunduma a cikin jam'iyyar APC. Ya bayyana cewar sun zalunci tafiyar shugaban masu rinjayen, wato mai girma Right Honorable Alasan Ado Doguwa, saboda haka suna masu neman afuwa a daidai wannan lokaci dangane da miyagun laifuffukan da suka aikata, musamman ma dai zunubai irin na siyasa na wannan lokaci.
Tsakani da Allah, iya zalunci mun zalunce ka, ban fuskanci haka ke ba wallahi. Domin ɗinnan gurin a wannan yaran ɗaya wannan ka sani sama da ni, kuma duk abubuwan da aka yi mun riga mun sani. Daidai lokacin da na barka sha kai, in mutum zai iliya'i, in ba zai ba fita, na ce an fita, domin na san baya son ka wallahi. Na gaya ma wannan ya fi abin, amma a lokacin kana kan ganiyar sansa wallahi. Ko kwanan nan Audu Iliya ya ce wallahi komai za ka yi masa a duniya sai ya yaƙe ka. Mu mun san wannan wallahi. Shi isa an za ka ɗaura ɗamara ka ɗaura ta kawai, Allah ne bai bada mulki, in ya ga dama zai baka, ba wani sai hana ka wallahi. Na yarda da wannan. To shi isa muka zo muka yi maka mubaya'a, abinda muka yi maka ka yi haƙuri. Aiki kuma ko da asuba ka zo aiki ikama ka tura maza mu yi shi wallahi.
Jawabin Hassan Gombe kenan. Akwai Habibu Siniya wanda ya bayyana cewar kaddarar rayuwa ce ta sanya suka fada mugun hannu, duk da kasancewar Right Honorable Alasan Ado Doguwa ya yi tsaiwa irin ta daka kan cewar ya zama wajibi su yi Honorable Abdu Ilyas Yaryasa a baya.
Wata kaddara ce da 'yan abubuwa dai da ba a rasa ba na yanayin rayuwa ya zo ya shiga. Mu mutanensa ne. To a wancan tafiyar muna tafiya da shi, wani abu ya zo ɗan shiga tsakaninmu da shi ta dalilin Abdullahi Ilyas Yaryasa. Mu muna yin tafiya Alasan ne sak, ba ma tafiya Iliya. To a lokacin suna tare da shi, suna gudu tare su tsira tare. Muka nuna ba za mu yi tafiya Abdu Iliya ba. Ya nuna in ba ka yin Iliya to ba ka yin sa shi ma ka haƙura da shi. Mu kuma Iliya wahal da mu yake, ina azabtar da mu. Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu mu nuna honorable gurin nan ya kula da mu, mu shi muke yi, shi muke ƙauna kashi da kashi. Ya nuna in dai ba za mu yi Iliya ba mu haƙura da shi. Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu a gyara, a lokacin abin ici tara a ɗaya mini muka haƙura muka koma PDP, muka kuma yi soja. Kuma a riyasa kowa ya san mu, kuma mun zo mun kuma an ji mu, an ga gurin kuma. Yawwa, ai gaskiya ce, an ji gurin. To amma yanzu muna zaune haka siddan, ba wanda ine mu ba komai. Da muka ga wannan abu ya zo ya faru tsakaninsu da honorable, daman ta dalilin muka bari, muka kuma ɗauko kafar mu muka ce to za mu tuban, ya ake cewa ne, yauwa, za mu dawo gidan ungulu, za ta da gidanta na tsamiya. Daman gidanmu ina nan ba a rufe shi ba, share shi kawai za mu yi, mu zo mu dora daga inda muka tsaya. To ni wakilci ne daga 'yan bakwai, daman ya san ni, ya san fuskata, sai dai tunda ni ne wakili za mu zo aiki, daman ya san muna yi. Yanzu za mu dora daga inda muka tsaya. In kuma ina da wani nashi personal, in yana da wani nashi personal wanda zai dora mana akan inda muka tsaya, to muna na a shirye muke. Amma fa ya sani mun dawo inda muke, mun kuma dora daga inda muka tsaya. Muna addu'ar Allah ya taimake mu, i ba mu gudunmawa.
Jawabin Habibu Siniya kenan. Wani dattijan ɗan siyasa daga mazaɓar ta Riyasa, Malam Sula Mai Kifi, ya bayyana cewa tun a baya an yi mugun kulli ne tare da su, amma kwatsam a wannan lokacin sai suka fahimci inda aka sa gaba. Yanzu kuma suna masu neman tuba da afuwa domin warware wannan mugun kullin.
Ba wanda Audu Iliya ya dakalkala irin mu, domin gaba ɗayan mu ya yi kwaɓa da mu. Mu ne manyansa a riyasa. Duk abin da Iliya yake takama da shi ba ya takama da tafi mu. Kuma na daga cikin shugabanninsu. Duk babban da ya tsaya cewa nake tare da su, wa'insu sun mutu, wa'insu suna nan, ni ne na shugabansu. Muke tare da su, muke zama lafiya, muke zama. Wallahi Audu Iliya har yanzu ya bamu da kaga mu nan rigar da za mu sama, wallahi tallahi ko abin da za mu baya yi mana shi. Ya ban mu kurin mun tafi a igiyar ruwa muna ta yawo mun rasa yana, to mun dawo gida. Kuma dama ka sani mun taɓa zama da kai tun lokacin Basiru. Wannan harkar mun yi da kai ka sani. Ni na ɗaga hannu ne ce to mu wannan yaron matashi ne. A zo shi Basiru ya haƙuri ya ba wannan matashi na aka yi rab a rokasin. Na samu goyon baya, aka bani goyon baya lokacin da muka taho da tsohon nan ka bashi jan babur. To ni ne na taho da shi, ni ce a zo muka zo kuma ka bayani, kuma a nan muka samu nasara. Mun zauna a Kaduna, ni na miƙe zai ni ce kai ku tsaya, matashin nan shi za ba a baiwa Basiru haƙuri, i haƙuri. Aka ce na samu goyon baya, aka ce ko a daga na ne ba da wannan goyon magana. Aka zo aka zauna, kai ka ɗauki kuɗi ka ba mu, Audu Ila daidai da naira 10 bai bayar ba. Me amfanin turin mota ba ta da amfani?
Cikin kuɗin da ya baku?
Eh? Eh?
Cikin kuɗin da mai gida ya baku bai baku
ko kwandala bai bamu ba. Haka i tura mu kullum, muka tura mota ta tashi har yanzu. To tun muna tura fa mun kasa tura fa. Yanzu muna so mu to da taka dama mun ga mai tashi ce. Ni kuma dama musunci ne, kuma in ɗauki kifin kai wasa in kunshe ma kifi yanzu nan. Alaƙa ta da Audu Iliya, alaƙa mu da Audu Iliya, idan ka tambayi kowa ya sani, ko baka nan ka tambayi tsakan alaƙa mu da Iliya kowa ya santa. Duk iyar ya sa ko tsoho ka tambaya. Eh.
Masu ɗaukar nauyin
Audu Iliya ba zai tafi ba nan, mu ne Audu Iliya, ni ne na Audu Iliya. Idan an zo sai a ce ina Alhaji Bashari, Allah ya masa rufa wani yaron da kani sai Alhaji Bashari. Idan ya zo gida sai a ce mana ga mara lafiya, sai a ce ina ma da ko Bashari, sai in ce Alhaji Bashari ya tafi kasuwa magani, muna da miji ya ci a kwance, kai ne za ka yi magani ta, ni zan zara kuɗi in je gun mara lafiyar na a bashi magani. Idan mutum yana neman wata buƙata irin su maguza da shauransu da su wajen mu zo mu yi ni da su mu kwana da su wani zubin, wallahi haka ni zan ɗauki kuɗin ba su ce su tafi. Mun tura motar nan wata ki tashi, amma ka duba idan mu do Allah, ka duba idan rahama, mu ne maka gudunmawa 100%. Ubangiji Allah ya dora kai, dora kai, dora ka haddu domin daraja Annabi da Alqur'ani.
Jawabin dattijan ɗan siyasa kenan, Malam Sula Mai Kifi. Akwai ɗaya daga cikin dattawan shi ma, Lawan Magaji, unguwar Tuntu, ya ce sakamakon barin jam'iyyar PDP da yi kuma ya tsunduma a jam'iyyar APC, yana dai roƙon kada ya yi sakiyar da ba ruwa.
Ina wa mai girma ɗan majalisar tarayya barka da zuwa da sauran abokan da aka gayyato aka tafiya nan da su. Mu ne muke yin aiki a akwatunan nan gwamnati tun da kake da labarinsa. Zaɓe tun da Allah ya sa ka zama ɗan takara muke yin zaɓe a akwatin nan, ba mu taɓa faɗuwa ba. Har zuwa yanzu kuma muna nan tare da kai. Mu wanda muke yin siyasar nan muke zaɓa ka domin sa. To domin Allah mu mun fuskanci yanzu ba san mu yake ba. Mu ne muke san shi, yau mu ne muke san shi, shi baya san mu. Ni ne nake jagorancin akwatin. Amma yanzu kwata-kwata ba a da ni sakamakon na ce kawai ni Alasan zan yi. Don haka ina roƙon Allah, ina roƙon ka, ka taimake ni, ka taimake ni akan wannan tafiya. Kar can ni ba tsuntsu ba tarko. Can ba a taimake ni ba, nan ba a taimake ni ba Alhaji. Yawa, a taimake mu, yawa, a taimake mu.
Malam Lawan Magaji kenan daga unguwar Mai Tuntu. Akwai shugaban matasa na jam'iyyar APC, Alhaji Sule Lawan Shuwaki, ya yi ƙarin haske tare da bayyana cewar dukkanin 'ya'yan jam'iyyar PDP da suka shigo jam'iyyar APC a halin yanzu an riga an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, tamkar uwa ɗaya uba ɗaya ake a wannan lokaci. Illa dai kawai a zage dantse domin kaiwa da nasarar da ake da buƙata.
Kamar yadda ka ce a riƙe wayannan mutane hannu biyu, to ku ne igiyar fa, ku za ku ɗauro su, ku kawo su, amma ɗaurin fa na alheri ba ɗaurin tsiya ba. Ku kawo su a sani. Duk abin da ake cuɗawa, duk abin da ya zo, ku dinga sa su a ciki tunda kun ga ƙwazon su. Duk abin da zai to tunda ta hannunku zai to, su ga ana dama da su. Yanzu kamar wancan dattijan tunda ya saba tun PRP suke wahaltawa, shi ko ba zai samu ko kobo ba, ce zo a yi ɗin da kai, tunda abin ya shiga cikin jininsa zai ga Ka biya shi. Saboda haka wayannan mutane, tunda Allah ya taimake mu, zaƙurai ne sun dawo, to ku ne duk wani activities, duk wani abubuwa za ku ringa sawo su a ciki, su dinga mana, ku dinga su dinga ana ganin wani warkajami da su da yauransu. Hassan kuwa, kamar yadda mai gida ya faɗa, mai up and down ne, amma an san ƙoƙarinsa, mai ƙoƙari ne fiye da inda baka zato. Saboda haka duk wani abu da za a yi, sai ku tsomo su a ciki. In ma mota ce za a bayar da yawa, ba wai dan an ware su ba, a'a, su ga an ce ga mota nan ku shigo, ba wai dan kun ware su ba, a ga ana yi da su. To shine rikon.
Jawabin shugaban matasan jam'iyyar APC kenan, Alhaji Sule Lawan Shuwaki. Haka zalika akwai Honorable Awalu Hassan Kwanti, babban mataimaki na musamman ga shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayya dangane da al'amuran siyasa. Honorable Awalu Kwanti Rayasa ya yi ƙarin haske bisa waɗannan bayanai da aka tattauna a wannan waje.
Duk taron da ka gani mazaɓar yasa ne, kuma wakilci ne, ƙungiyoyi ne daban-daban. Wallahi azim, wata ƙungiyar ma mutum biyu muka bata wakilci muka yau, saboda suna so su zo su nuna duniya suna tare da kai, ba gudu ba ja da baya. Duk mutanen da ka gani aiki suke ba dare ba rana. Waɗannan kuma kaɗan ne, su ma wakilci muka ɗebo daga cikin 'yan jam'iyyar PDP da suka ga yanayi yayi, lokaci yayi, tunda an cire datti, su baka gudunmuwa da ta dace. Suna ganin abubuwan da kake na alkhairi, sun kuma tabbatar matsawar sun zo sun tafiya nan, tunda wanda suke zargi suka tabbatar makiyinsu ne baya gurin, da taimakon Ubangiji in Allah da za su samu nasarar da ta dace.
Jawabin Awal Kwanti kenan. Bari kuma mu yi ratse, domin kuwa a yanzu za mu shiga jam'iyyar ADC, inda tsohon ɗan takarar gwamnati a jihar Kano, Comrade Salisu Mubarak Muhammad, wanda ya kasance ɗaya daga cikin jigajigai kuma masana al'amuran siyasa da kan yi fashin baki a kafafen yada labarai na ƙasar nan, ya yi jawabi tare da jan hankali ga al'ummar ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa da cewar kada su kuskura wani mutum ya zo ya musu dogon baki ko roman baka. Kai hasali ma bai kamata al'ummar yankin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa su bari wani mutum ya fito yana ikirarin neman kujerar shugaban masu rinjayen ba. Salisu Mubarak ya bayyana cewar a daidai lokacin da aka samu mai amfani ga al'umma, wato shugaban masu rinjayen na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan, wanda ya yi shuhura wajen tashi a gaban majalisa ya kawo motion musamman ma game da al'amuran ci gaban ƙasar nan, ba wai arewacin Najeriya kaɗai ba. To bai kamata wani ya fito ya ce zai nemi kujerarsa ba. Hasali ma kamata ya dattawan yankin gaba ɗaya kwata su tattaru a waje guda domin ganin cewar sun ja kunnen dukkanin wani mai kunnen ƙashi da yake neman ya nemi kujerar shugaban masu rinjayen. Ga abin da kwamar ɗin yake faɗa a daidai lokacin da muke tattaunawa da shi.
To, sunana Salisu Mubarak Muhammad, tsohon ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADC a jihar Kano. Shi shugaban masu rinjaye na majalisar tarayyar Najeriya, ka san ya fi ƙarfin Tudun Wada da Doguwa. Magana kake ta Najeriya ƙwarai da gaske, domin ɗan majalisa ne da duk Najeriya take buƙatar irinsa ƙwarai da gaske, duba da irin iliminsa da hazaƙarsa da kuma wato kai da komowarsa a cikin ita majalisar tarayyar Najeriya. Kuma idan kai duba ka sauko nan ƙasa zuwa jihar Kano, za ka yi tunanin cewa ƙwarai da gaske a yanzu babu wani ɗan majalisa da ya kai shi gogewa ta fuskar harkar yin doka, musamman daɗewarsa a cikin ita wannan majalisar tarayyar Najeriya, da kuma irin wato ainihin connection da yake da shi ko kuma sanin mutane da yake da shi a cikin ita wannan ƙasa tamu. To kaga idan ka haɗa wannan criteria ko wannan wato qualities ko inganci da yake da shi, za ga cewa duba an kai a tsanake cewa lalle yana da wahalar gaske ka samu ɗan siyasa wato mai gogewa ta fuskar wato harkar majalisa ko kuma yin dokoki na majalisa a tarayyar Najeriya ƙwarai da gaske. Kuma ni albishir zan wasu al'ummar wato Doguwar Tudun Wada cewa Allah bai musu arziki mai ɗimbin yawa, kuma ba ka sanin arzikin da Allah ya maka ko ni'imar da Allah ya maka sai ka rasa ta majoritin lokaci. To ba ma buƙatar su rasa ta. Kuma ina wato bawa su mutanen wannan yanki shawara da dukkan mai son ya fito takara ta wato kujerar shi mai girma a majority leader na ita wannan majalisa cewa lalle ya kamata ya sake tunani ƙwarai da gaske, domin ba na ji akwai wani dan siyasa, ba ma a jihar Kano ba, a Najeriya, da zai iya takara da shi a wannan kujerar tasa. Domin gaskiyar magana, sai ka fita daga jihar Kano ka je jihohi makotanmu da kuma ma wanda suke nesa da mu na kudancin wannan kasa, za ka tabbatar da cewa shi wani rabarin wato Alasan Doguwa ya fi ƙarfin wasan yaro, domin in banda wasan yaro ba na tunanin akwai dan majalisar da zai fito a ji shi Yana cewa ma yana buƙatar wai ya ɗare wata kujerarsa, domin mutane ba za su ɗauke shi da muhimmanci ba, za ma su ɗauka hira yake ko kuma irin wasan ƙasa ne na yara. Gaskiyar magana, ko demokaradiyya ta baka dama, amma bana tunanin mutum zai yi ganganci irin na siyasa ko kuma zai nuna hauka irin na siyasa, domin akwai kujerar da ya kamata ka nema, akwai kujerar da bai kamata ka nema ba. Idan ka duba ko da a ƙasar Amurka, wanda suka fi mu gogewa ta fuskar siyasa, wadda wato ainihin demokaradiyyarsa ta haura shekara kusan 200, kusan shekara 250 kake magana, ina tunanin akwai dan majalisar da ya kusa shekara 50 akan kujerarsa. In ka duba wato Sanata Ted Kennedy ko kuma Edward Moore Kennedy da ake kira, kaga kusan shekara 50 a sanata America, kuma haɗe mataki da the Liberal Lion of the Senate, ma'ana wato zaki na masu sassauƙin ra'ayi da ita majalisar Amerika da cigaban mutane. To idan ka duba irin wannan, in ka duba ko shi Gerald Ford da ya zama shugaban ƙasar Amerika, shekararsa kusan 25 a Capitol Hill, majalisa ta Amerika, yana wakiltar mutanensa. To gaskiyar magana na Michigan, idan ka duba za ka ga cewa mu a Najeriya ne muke ganganci, ko kuma rashin sanin ciwon demokaradiyya ne yake sa muke wannan gangancin na canja mutane irin su wani rabin wato shi Alasan Doguwa. Babu wata demokaradiyya da ake yin ta ta masu hankali da za ta yi gangancin canja shi ko wani mutum da yake kishin mutanensa da zai fito ya takara da shi. To ai ɗaya daga cikin abin da ya sa su Amurka da muke kwaikwayon demokaradiyyar tasu suke da hankali irin na siyasa, ba sa wannan gangancin, domin in ka dubi irin kuɗaɗen da ake tura wa mutum ko kuɗaɗen da ake kashe wa mutum domin ya koyi aikin majalisa, ai ba na wasa ba ne. Sai ka samu mutumin da gogagge ne shi, goga ya san hanya, shekara sanawa a majalisar tarayyar Najeriya, sai ka dan koyan kan rake sai ka kai shi majalisa. Na farko dai zai koma ajin farko, kuma zaka ga ko a jerin zama da ake a majalisa, ai jeri ne da yake tafiya da seniority, ma'ana shine wanda ya riga ka zuwa majalisa yana gaban ka a tsarin zaman majalisa ma tukuna. To kaga wani irin dan gangancin siyasa ne zai koma da kansa baya bayan Ubangiji ta'ala yayi gaba da shi? Ba wanda zai baya da kansa. Ba na tunanin akwai mutumin da yake son ya ci baya. Sako na da al'ummar wannan yankin shine idan su ya buɗe tangararan irin na siyasa, su fahimci cewa Allah ya musu arziki da mai kaunarsu, kuma duk mutumin da yake son ya raba su da shi, to mutum ne da yake musu kiyayya ta ci gaba. Domin idan ka dubi irin aikace-aikacen da yake shimfiɗawa da kuma taimakon mutane da yake, yana ɗaya daga cikin 'yan majalisu a tarayyar Najeriya da ba a kuka da su, yana ɗaya daga cikin mutanen da ba a wato nadama tura su majalisa, shi wani rabin a Alasan Doguwa, a majority leader ta majalisa. Saboda haka ina ba su shawara, kar wani mutum ya zo ya musu bakin ciki, domin bakin ciki ne wannan a sa ka ka canja mai kaliba mai daraja irin wani rabin Alasan Doguwa. To gaskiyar magana, duk mutumin da ya maka wannan makiyinka ne, ba a siyasa ba, har a zamantakewar rayuwa da ci gaban al'umma makiyinka ne na dindindin. In akwai makiyin dindindin shine. Saboda haka kar su sake a yi musu dabara irin ta siyasa. Lalle su riƙe wannan baiwa da wannan daraja da Allah ya musu ta wannan ta'aliki shi wani rabin Alasan Doguwa, domin babu wani guri ko wata jiha a tarayyar Najeriya da za ta same shi da za ta yi gangancin rasa shi. Saboda haka ina ba su shawara su riƙe shi da kyau, kuma kar su yadda da sabon dan siyasa a wannan guri, domin majalisa ba gurin koyon tukin keke ba ne. Guri ne da ake nuna ilimi, guri ne da ake nuna bajinta, guri ne da ake nuna jajircewa, guri ne da ake nuna rashin tsoro na mutum. Idan mutum ba shi da wannan ingancin, bai isa ya kawo muku aikace-aikace har ku ci amfanarsa kamar yadda kuka ci amfanar shi wani rabin Alasan Doguwa. Saboda haka ina muku jan hankali da kira irin na siyasa, lalle ku riƙe baiwa da Allah ya muku da mutunci.
Tattaunawar mu kenan da tsohon ɗan takarar jam'iyyar ADC a jihar Kano, Comrade Salisu Mubarak Muhammad.
Kun san arziki gado ne, mai halin tsiya ke kyashi.
Ɗan ado ba za su iya ba.
Girkin kishiya ko wacce na san gobe zai rama shi.
Ɗan ado ba za su iya ba.
Kowar raina ɗakin gona zai zo in ruwa ya ritsa shi.
Jara gama Alasan Ado.
Ana maganar kasawa ne ɗan jemage da bai taɓa yashi. Mun san ba zai miƙe ba.
Ɗan ado ba za su iya ba. Sai mun gano su a kwance. Masu faɗa da kai rigima ce, ba hujja ba za su haye ba. Kai ne sifikan gobe.
Shi ko bakin ciki fitina ce, mai tashin ta an tsine mai.
Ɗan ado ba za su iya ba.
Na zaɓi waina in ƙyale yar tsalako da ba mai.
Ɗan ado ba za su iya ba.
Yaro haye dirmi, ƙyale kuka, akwai kwankwamai.
Jara gama Alasan Ado.
Girman kuciya in ba gashi ya ce ku dai shaida mai, ba za ta yi tashi ba.
Ɗan ado ba za su iya ba. Sai mun gano su a kwance. Masu faɗa da kai rigima ce, ba hujja ba za su haye ba. Kai ne sifikan gobe.
Yanzu.
Kuma kai tsaye za mu je ga mai gayya mai aiki, shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan, Sardaunan Rano, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, dangane da jawabin da ya mayarwa da waɗancan 'ya'yan jam'iyyar PDP, idan ba ku manta ba, waɗanda suka yi wankan tsarki irin na siyasa suka kuma tsunduma a jam'iyyar APC. Leader.
APC. APC. Kano. Jihar Kano. Ban ji ba. Kun san tubabu ne, ya kamata a faɗa su ji. Kwakwalwarsu ta juya sosai. Sai saiti. Kar su tafi suna mafarkin Abba. Kano. Ku ce musu sai uban Abba ne. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyul karim. To, 'yan uwana shugabanni a matakin karamar hukumar Tudun Wada da shugabanni na matakin wannan mazaɓa, uwar mazaɓa, mazaɓar da muke alfahari da ita a koda yaushe, mazaɓar Yaryasa, musamman a nan tare da ni akwai tsohon shugaban karamar hukumar Tudun Wada, Alhaji Sule Shuwaki, kuma a yanzu shugaban matasa na jam'iyyar APC a jihar Kano. Kuma muna fatan Allah da nan da sati ɗaya ko biyu mu ji wata katuwar kujera. Domin takardarsa ta haihuwa ta nuna ya ɗan girmi matasa kaɗan. Mai girma tsohon ɗan majalisar dokoki na jihar Kano, abokina kuma amini, Alhaji Ismaila Yusuf Yaryasa, da sauran shugabanni da suke wannan wurin na matakin karamar hukuma, ga tsohon kansila Dan Jummai, ga su Nasara, ga Alhaji Ilelwa, ga manta sunansa da ke tsohon soja. Kullum zan faɗi sunanka sai in tuna da sunan Wada Audu. Tsohon soja, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Da ɗanti ne da sauran shugabanni, Alhaji Muntari Wambai, da iyayen jam'iyya, ga su Baba Nasiru, ga Malam Sule, barawon ruwa, barawon ruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, da farko ina so a madadin ni kaina da kuma shugabancin jam'iyya ta jiha, domin abin da muke a yau aiki ne na jam'iyya yanzu. Duk lokacin da aka ce wani al'amari da ya kawo waɗansu mutane za su shigo jam'iyya, to dakatar da komai ake yi a zo a yi wannan aikin, domin kamar musulunci ne. Annabi ya ce duk lokacin da, sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da aka ce ga wani ya ce la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya yadda zai karɓi kalma zai shiga musulunci. To malamai sun yi fassara ma a ijma'i na malamai cewar ko iƙama aka tayar ta sallah, akwai malaman da suka ce to a yi sallama a karɓi wannan musulmin a yi sallah da shi kafin a aiwatar da sallah, ko da ta farilla ce. Saboda haka wannan ne dalilin da yasa nake ganin dukkan abin da za mu yi a yau, shi mai girma tsohon dan majalisa da tsohon shugaban karamar hukuma Sule Shuwaki suka ce to a fara da ku. Kuma ni ma dan nawa karatun na siyasa da dan karatun da ne na mu'amala a siyasance, na yadda wannan hidimar da za mu fara ta karɓar 'yan jam'iyya ta girmi duk sauran hidimomin da za mu yi a yau. Ina so, ba wai dan ba ni da abin da zan faɗa ba, na takaita maganganun da za mu yi da ku a nan, domin na yi imani duk da ana kiran ku 'yan wata jam'iyya a baya, zai wahala a ce wannan ritsin da aka yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, a ce ba mu taɓa haɗuwa da ku a wani zangon kun taimake mu ba. Wani ma kila ni ne na masa laifi ban sani ba, wani kila abokan jam'iyya, abokan tafiya, wani yawa wani laifi ba a sani ba. Abin da nake so in ce shine dukkanin ku nan da kowa zai tashi, zaka ga idan ba mu haɗa shi a Talata ba, to mun haɗa shi a Laraba. Saboda haka za mu karɓe ku on record a matsayin sabbin 'yan jam'iyya, amma da fuskokinku da nake gani a nan wurin, da irin yanayi da na ganku, da labaran da bayanan da kuka yi mun a nan, na tabbata abokan tafiya ne a baya, mai yiwuwa tafiya ta yi tsami aka rabu, aka samu rabuwar kai. Ina so a madadin duk wani ɗan jam'iyyar APC na gaskiya a mazaɓar Yaryasa da duk wani ɗan APC na ƙaramar hukumar Tudun Wada, Da idan akwai waɗanda aka saba musu rai a baya, aka samu aka raba tafiya, to a madadinsu na ɗauki wannan laifin, kuma ina roƙon da Allah ku yi haƙuri. Duk da cewar gashi kun dawo tafiyan nan da mu, ai al'ada da kuma shari'a ta yadda idan akwai wanda kuka rabu da shi bisa sabawa, to in an zo za a yi daidaito, to a ce a yi haƙuri a gafartawa juna. Ina fatan ba tare da dogon bincike ba, waye ya saba muku, waye ya bata muku, waye ya yi ba daidai ba kuka fita, to duk mu haƙura mu binne. Ku yi haƙuri, yau kun dawo gidanku na gado.
Sardaunan Rano, shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan, ya kuma jaddada ƙudurinsa na yin karɓar 'ya'yan jam'iyyar PDP da suka dawo jam'iyyar APC, tare kuma da bayyana musu cewar sun zama tsintsiya matsauri guda, kuma da su za a ci gashin in Allah ya so ya yarda. Kana ya karɓi waɗannan 'ya'yan jam'iyyar PDP ne a madadin shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Honorable Abdullahi Abbas. Duk da kasancewar a baya an yi tafiya da waɗannan 'ya'yan jam'iyyar PDP, ma'ana dai in ba a yi tafiya da su shekaran jiya ba, jiya an yi da su. Leader.
Kuma a madadin shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Alhaji Abdullahi Abbas, dan sarki jikan sarki, ina karɓar ku da hannu biyu, ina karɓar ku da hannu na dama, hannu biyun nawa ma gaba ɗaya bi izinin lahi duk dama ne. Mun karɓe ku zuwa wannan jam'iyya mai daraja, wannan jam'iyya mai albarka, wanda na sani in dai banda hali na hamayya, kuma za ku iya bada shaida daga mataki na karamar hukuma zuwa mataki na jiha zuwa mataki na tarayya, musamman tsari na mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A yau jam'iyyar APC tana taka rawar gani gwargwadon ikon da ya kamata a ce ta yi, musamman in kuka duba harkar tsaro ɗin nan yanzu a ƙasar nan. Dukkanin ku shaida ne, in banda ma ɓacin rai ko fushi, irin abin da jam'iyyar PDP ta gadar wa ƙasar nan a baya, muka samu kai a yanayin da a je a yi ibada ma a masallaci, ko wanda suke Kirista su je majami'unsu su yi ibada, ko a je a ci kasuwa lafiya a dawo lafiya. Masallatai dukkanin ku nan shaida ne, akwai lokacin da mai martaba sarki, Allah ya ji kansa da gafara, sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ne ya tserar da shi ma, amma waɗansu an ɗauka ma har sun kashe shi. Hidima ta addini ta fitar da shi, harkar hidimomi da yake yi, saukar karatu na Alkur'ani, amma aka zo aka far masa. Abinda nake so in faɗa anan shine jam'iyyar PDP a baya ta gadarwa ƙasar nan bala'in da in ba dole ba ko wani dalili, wani ma mutumin arewa ya ce shi ɗan jam'iyyar PDP ne, ina ganin kamar kuskure yayi. Ina fatan idan kuskure kuka yi kuma Allah ya gafarta muku bisa wannan kuskuren. Kuma zuwan ku APC a daidai wannan lokacin ba makara, kun zo ne a daidai lokacin da za mu sake haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da ku mu yi tafiya iri ɗaya. Ba zan so in yi dogon bayanai ba, musamman tun da sabbin 'yan jam'iyya ne ku. Ni abin da na ɗauka shine mun karɓe ku a sabon shafi, kuma ba za mu zo a sabon shafin muna gaya muku meye jiya, meye shekaran jiya, meye shekaran jiya waccan ba. 'Yan matsaloli da kuka da mu a ciki a jam'iyyance, dama haka siyasa ta gada. Yau a ce da wannan, gobe a ce da wancan, yau a ce da wannan, gobe a ce da wancan. Amma dai a taƙaice ina so in sanar da ku cewar tunda kuka shigo jam'iyya a daidai wannan lokacin, ku zo ku yi ta ƙarƙashin jagorancin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan jihar Kano. Ku zo ku yi biyayya ƙarƙashin jagorancin jam'iyya na shugabancin Alhaji Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki.
Har ila yau shugaban masu rinjayen, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, Sardaunan Rano, ya ƙara da cewar dukkanin mutumin da ya kwana ya tashi a yankin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, to babu shakka in dai ɗan halalin jam'iyyar APC ne, to yana ƙarƙashin jagorancin shugaban masu rinjayen. Leader.
Idan mun zo Tudun Wada da Doguwa kuwa, dama duk wanda ya yadda ɗan APC ne shi, to a gonar Yarima yake aiki ko yana so. A Doguwa ko a Tudun Wada, ba ma Yariyasa kawai ba, gaba ɗayan ƙaramar hukumar Doguwa da Tudun Wada, wanda duk ya yarda shi ɗan APC ne kuma zai mata aiki tsakaninsa da Allah, ba munafunci, ba gulma, babu hassada, ba ƙyashi, ba hange-hange, ba hangen mai wane ya samu, mai wane ya rasa, to a gaya masa a gonar Alhassan Ado zai aiki. Kuma a matsayinku na 'yan uwana manoma, wanda kun san ya ake noma a gona, kun san abin da ake kira gonar gandu, kun san abin da ake kira gayauna. Babu laifi don wani ya je ya fara aikin daga gonar gayauna, amma ya san ran da za a ɗaura masa aure a biya sadaki, ya san ba da kuɗin gonar gayauna za a mai sadaki ya ɗaura aure ba. Ko da mutum ya yi gonar gayauna,
Wannan gonar uwa, wannan gonar da ake cewa gandu, dole ita ce za ta mai riga, ita ce za ta mai wando. Kuma babu laifi idan mutum ya zo gonar gandun ma, idan bai sani ba, ko kuma idansa ya rufe, ko kuma yana jin gari, irin abin da ake cewa jin gari. A gonar gandu kun san akwai kunyakai da suke farawa daga diri zuwa diri. Akwai kuma ƙananan kunyakai wadda kana tafiya sai kaga ta yi guntu. Ya sunan wannan kunyar? Yar kunya kenan. To a wannan gandun akwai kunya miƙaƙiya ta kama daga diri zuwa diri. Sannan akwai yar kunya. Saboda haka idan ka zo rashin sani ko gulma ko aka yaudare ka aka ɗora ka a yar kunya, to idan ka kai inda ta ƙare dole za ka tsaya, kuma za ka yi magana ɗan Ado ya nuna ma kunyar da za ka jirga.
Mai girma Sardaunan Rano, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, ya yi fashin baki dangane da masu hawa mota irin ta siyasa. Ya ja hankalin waɗanda ke hawa motar 'yan gada-gada da kuma waɗanda suke hawa mota a tasha. Har ma lida yake cewa.
Kamar yadda muke faɗa ne, mu da muke yin kudu kudu da Kano, mu dai tashoshi da muka sani daga Kano, in za ka shiga mota ka tafi Tudun Wada, ko ka je Doguwa, ko ka je Falgore, ko ka je Rano, ko ka je Yaryasa, tashoshinmu ga su nan cikakkun tasha ne. Akwai tashar Na'ibawa, akwai Ƙofar Wambai, akwai Kano Line, ko akwai Na'ibawa, akwai Unguwa Uku, akwai ma Sabon Gari. To waɗannan su ne tashoshin da muka sani na al'ada, wadda in ka je za a saka ka a mota, sarkin tasha ya karɓi kuɗin mota, in ma kuɗin ka bai kai ba ai ma rage, a ɗora ka a mota, kyakkyawar kujera, a ɗauki mota a dangana a tafi. Idan kwana Ɗangora za ka sauka, a sauke ka a kwana Ɗangora. Idan za ka yi kwana ka shiga hanyar Tudun Wada, idan na Kyangeren ne kai, a nuna ma garinku. In a Yariyasa za ka sauka, a nuna ma garinku. Idan za ka wuce gaba zuwa Marmara, ko ka je tashar Inji, ko ka je Damaga, ko ka je Yar Maraya, ko ka je tashar Goro, ko ka je cikin Tudun Wada, ko ina ko ina idan ka shigo mota daga tasha, to za a kai ka masauka. To amma in ba ku manta ba, mu 'yan kudancin Kano, mutanen Rano, mutanen Kibiya, mutanen Kwanar Dangora, mutanen Yaryasa, na Tudun Wada, na Nata'ala, na Falgore, na Faruruwa, kun sani akwai tashar da ake cewa tashar 'yan gada-gada. Wannan tashar an ce wajen Kwanar Dawaki ake zuwa, ko kuma wani ma daga ƙofar asibitin Malam Aminu Kano za ka ga wasu na zirga-zirga wur wur wur, ana cewa Yaryasa, ana cewa Tudun Wada. To waɗannan tasha ita ce tashar 'yan gada-gada. To fata na shine Ubangiji Allah ya sa irin ku irin kunnan da muke muku huɗuba a kunnen dama, kada Allah ya kai ku shiga mota a tashar 'yan gada-gada. Idan ka shiga mota, in ka shiga mota a tashar 'yan gada-gada, matsalar shine ka shiga larura. In baka yi sa'a ba ma ka shiga irin abin da ke cewa one chance, wanda za ka je su shaƙe ka a hanya, sai dai a yadda kai a suma a bakin titi. Idan ta yi maka kyau shine in kun gara daga nan zuwa 'Yan Kifi wajen Ciromawa, ko a je kwanar Tiga, kwanar Gargai, in ka yi sa'a a ƙarisa da kai daga tsalle. In baka yi sa'a ba za ga direba ya fara tsayawa, direba na tuka mota amma hannunsa na hagu na waje, yana tsaye da wata mota a baya. Daga inda ka shiga mota, direba tun ba a wuce ƙarfi ba yana ɗaga hannu ta baya, to ka san ka shiga larura. Saboda haka APC ta Tudun Wada da Doguwa, ina so in tabbatar muku, wanda duk bai zo ya shiga mota daga wannan gidan da kowa ya sani na asali ba, to wallahi tallahi ya shiga mota a tashar 'yan gada-gada, kuma lallai za a mai juye. Watakila abin da zai bambanta da baya, a baya motar katuwa ce, a baya mutanen toho suke yi. Duk lokacin da aka tsare wannan babban motar, mukan tsaya inda wuri a jona mutum, in ba wuri mutum ya hau bencin hajiya, za dai a tafi. To wannan karan motar ta cika ta batse, su Ali Bulat na ciki, su Hajiya Hauwa na ciki, su Dr. Ali Musa Burimburin na ciki, su Sula Shuwaki na ciki, su Sama'ila Yaryasa na ciki, duk jigajigai, su Tijjani Shayi, Tijjani Shayi dama su ne suna cikin wannan mota, kuma kowa ya taho da ayarinsa, ballantana Baba Matata, kowa ya taho da ayarinsa. Abin tsoron shine wannan karan tafiyar ta bambanta, motar nan ta gaskiya wallahi tun daga tasha za ta cika.
Tun daga tasha za ta cika. Saboda haka wanda ya kuskura ya je tashar Dawaki yana ɗaga hannu, wanda ya kuskura ya shiga mota daga tashar 'yan gada-gada ko daga Aminu Kano, ko ya je Ƙarfi ya shiga mota, ko dan neman sauƙi, ko dan neman arha, ko dan an yaudare shi cewa ya zo ta fi sauri, to ya sani idan wannan motar ta baro tasha, kuma tashar wannan karan gidan Baban Ganduje ne, wannan tashar wannan karan gidan Abdullahi Abbas ne, daga ofishin jam'iyya za mu tashi, to za ta taso a cike ne, babu inda za ta tsaya sai a Abuja. Saboda haka fasinjan Abuja inda gaske yake yi Abuja za shi, to ya zo gidan Ɗan Ado. Fasinja mai zuwa Abuja 2023 ya raka ɗan majalisa, majalisar tarayyar Najeriya, cikin yardar Allah da addu'o'inku, wannan ɗan majalisar ya zama abin da ake cewa ƙoƙo ya zama masaki, wanda shine yake ba su tsoro a koda yaushe. Ko kuma abin da muka sani shine inna wa'adallahi haqqun, inna wa'adallahi haqqun, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbil alamin. Wallahi alazimu babu wani mutum da ya isa ya hana ikon Allah. Babu wani mutum da ya isa ya hana ikon Allah. Wannan tafiyar ta Allah ce, wannan tafiyar ta Allah ce, kuma fatan mu Ubangiji Allah ya ɗorar da ita, Allah ya ƙara mana nasara fiye da yadda ya bamu a baya, kuma mu ba mu riƙe kowa a zuci ba.
Mai girma Sardaunan Rano, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, ya bayyana cewa iya tsawon shekaru da aka yi ana harka ta siyasa a ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada da kuma jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya, kowace shekarar kakar zaɓe takan zo ne da kirarin da akan yi mata. To a wannan karan ana cewa Tudun Wada, Tudun Wada. To idan an ce Tudun Wada, akan so a ji wanda yake da tawili ko yake da ja akan al'amarin Tudun Wadan, da cewar ya zo ya faɗi abin da ya aiwatarwa da yankin ƙaramar hukumar ta Tudun Wada, amma dai daga ruwan sha, makarantu, asibitoci, tituna, tallafawa al'umma, harkar sufuri da makamantansu. Ga abin da Sardaunan yake faɗa a wannan wajen. Leader.
Mu ba mu riƙe kowa a zuci ba. Na samu labari wannan karan kirarin guda ɗaya ake yin sa, kirarin Tudun Wada ake cewa. Tudun Wada, Tudun Wada, Tudun Wada, Tudun Wada. To kirarin bana mai sauƙi ne. Ai a baya, ai hadda wuta da babula ma an kira mu. A baya an raɗa mana sunayen da ba namu ba. A baya an ce haske, a baya an ce duhu, a baya ba abin da ba faɗa ba, ba abin da ba kulla ba, amma da yake Allah shine haske. Allah shine haske, ya haskaka wannan tafiyar ko muka yi nasara a cikinta. Abin da yasa nake cewa kirarin bana mai sauƙi ne, tunda an ce Tudun Wada ce, ni ma dan Tudun Wada ne. Na faɗa, na ƙara faɗa, ba sau ɗaya ba sau biyu ba, ɗan Tudun Wada ne ni, domin ranar da aka haife ni aƙalla shekara 55 ko da shida baya, ni a lokacin nan ba ɗan ƙaramar hukumar Doguwa ba ne, ɗan ƙaramar hukumar Tudun Wada ne. Takardata ta aihuwa har yau sunanta ɗan ƙaramar hukumar Tudun Wada, a Tudun Wada aka haife ni. Makarantu da na yi tun daga primary school LEA Tudun Wada sunanta. Secondary da na tafi, in an tambaye ni, ga Elisha nan tare muka yi makaranta da shi a Gaya, ku tambayi Elisha da ni da shi ya sunan mu. Yan Tudun Wada Local Government ne. In dawo muku gida, Allah ya ji kan ya uyar yasa, ku je ku tambayi yan uwansa, tare muka yi makaranta da shi, ga mai tala'idi nan yar yasa, duk ku tambaye su, za su gaya muku da ni da su a Government Secondary School Gaya, yan wace karamar hukuma ake kiran mu? Tudun Wada ake kiran mu. To daɗin ta shine in ka san tarihi baka da matsala. Maganar Tudun Wada da aka ɗauko takenta yanzu, a gaya wa mutanen Yaryasa Alasan Adoma ɗan Tudun Wada ne. Yin doguwa da aka yi arziki ne ya ƙara wa Tudun Wada. Arzikin Tudun Wada ne ya ƙaru. Aka yi doguwa, aka yi Bebeji, aka yi Kiru. Amma duk ɗan Kiru, ko daga Bargoni kake, idan a Bebeji kake, ko da daga Baguda kake, wallahi al'azimu da Tudun Wada muke alfahari har yau. Nan ne headquarter, nan ne center. Kuma mu muka yadda Tudun Wadar uwar mu ce, uban mu ce, domin mu ba zuwan ba yi mata shan ruwan tsuntsaye muke ba. Mutum ya shiga Tudun Wada bur ya fita bur. Ran sallah mutum ya sallah a wani gari, sannan a dinga kirarin Tudun Wada. To mu yan Tudun Wada ne na gaskiya, kuma mu yan Tudun Wada ne da muka yadda muna alfahari da Tudun Wada. Amma kamar yadda na faɗa a koda yaushe, Sukuwar a yi ta a hankali domin akwai lokaci. A hankali a hankalin nan, kamar yadda muke karɓar ku a matsayin ku na NPDP, ba mamaki gobe wani sai Allah ya ganar da shi, ba mamaki jibi wani sai Allah ya ganar da shi. Ba abin da Allah ba zai ba, duk abin da gani daga Allah ne, kuma ba abin da Allah ba zai iya yi ba cikin al'amarinsa. A yi a hankali, babu ɓatanci, a yi a hankali, babu cin mutunci, saboda bi izinillahi kafin tafiyar ta zo, aikin ya taso, za ku tarar duk mutumin Tudun Wada da Doguwa ya yadda wannan ita ce alƙiblar gaskiya, wannan ita ce siratal mustaqima a siyasar Tudun Wada da Doguwa. Duk da na samu labari wani yana tara mutane yana gaya musu shi wannan karan kirarinsa shine ya barar, wai idan ya samu la'ada ma shi ya ci zaɓe. To mu ba ma fatan Allah ya barar.
Shugaban masu rinjaye na Majalisar Wakilai na Tarayyar ƙasar nan, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa Sardaunan Rano, ya ci gaba da cewar Allah Maɗaukakin Sarki shine mai bayarwa, kuma ya yadda, ya aminta, ya yi imani da hakan, kuma a wajensa ake nema, kuma shine mai bayarwa. Don haka ba za a daina gushewa da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ba har sai an kai ga nasarar da ake da buƙata. Leader.
A baya Allah ne ya bamu, ba shi ba. Kuma yanzu roƙon da muke wa Allah shine Allah subhanahu wata'ala ya bamu, Allah kar ka barar. Wanda ya yarda a barar, Ubangiji Allah ya barar da tasa, ya kuma je ya zama dan la'ada din da ya ce, domin kowa abin da ya roƙa wa kansa shi zaka taya shi addu'a. Abin da mutum ya roƙa wa kansa shi zaka taya shi addu'a. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, Allah kai ne alimul gaibi, kai ne kake bada mulki ga wanda kake so. Mu Allah muna roƙonka kar ka barar da tamu. Allah, wanda yake roƙon a barar, Allah ka barar da tasa ka mai da shi dan la'ada. Duk abin da ya roƙa kenan. Wanda yake roƙon a barar, to Allah ya barar da tasa, tunda ya ce la'ada ta ishe shi, Ubangiji Allah ka mai da shi dan karɓar la'ada. Saboda haka mu je a tafi haka, watakila daga baya kowa zai gane meye amfanin kowa. Akwai tatsuniya, ba tatsuniya ba, akwai karin magana da Hausawa suke cewa ita wutsiyar saniya, wannan mai isgan nan a baya, wannan wutsiyar saniya da dadewa da yawa tana ganin ta kamar a banza ne, in ta kada ya kamar kawai kaya ma aka ɗora mata. Amma Hausawa suka ce ranar da kudan tsando ya ce ji saniyar nan aka ko ya ciji ta a wajen kunne, idan ta ɗago gezar za ta kai dukan tsandon nan ya tashi, ta ji ashe an yanke isgar, babu isgar sai dungulmi, za ta gane ashe wannan abun banzan ashe yana da amfani. Wannan ranar za ta zo, wannan ranar za ta zo, ranar da za a datse wutsiyar saniya, isgan nan mai beza, sannan kudan tsando na nan zai ciji saniya a ka ko a wajen kunne. Lokacin da ta ɗago isgar za ta buge kudan, sai ta ji ashe dungulmi ne, dungulmi kuma ba zai kai can gurin ba. To rannan sai ku gaya mata ashe wancan abin da kike kira abin banza ashe yana da amfani. Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kawunan mu, Allah ya mana jagora. Kuma ina roƙon ku ku yi haƙuri da yadda kuka same mu. Na ji duk koke-koken da kuke yi. Shi arziki na Allah ne, rabo a rayuwa na Allah ne. Mu da muke tare da ku a matsayin shugabanni, sila ne kawai Allah yake yi. Kuma Allah cikin ikonsa, ko shi da yake mabuwayi ya isa yawa kowa komai, in ya ga dama sai ya azurta duk duniya, ya isa. Allah kenan. In ya ga dama sai ya bawa kowa komai, Allah kenan, ya isa. Yanzu ko ruwan saman nan da ake yi, Allah in ya ga dama duk duniya sai ya saki ruwan sama a kama ruwa ko ina. Amma Allah cikin hikimarsa da buwayarsa, kana ji kana gani, wani lokacin sai ga ana ruwa a Yaryasa amma ba a yi a Dogon Kawo. Ana yi ruwa a Yaryasa amma ba a yi a tashar Nalumi. Allah kenan. To ballantana mu da muke baibayi, mu da muke bayin Allah, mu bayin Allah, zai wahala a ce tashi ɗaya wani ya zaton cewar Alasan zai iya wa kowa arziki tashi ɗaya. Mu yi haƙuri, ran da Allah ya kawo rabon kowa sai Allah ya taimake mu, mu taimake ku. Kuma kamar yadda na faɗa, tsarin da sauran lokaci ma damar akwai ta, kuma bi izinin lahi za mu taimaki wadda Allah ya ba mu ikon taimakawa. Waɗansu ku da muka sani aka taimake su, su ma su taimaki wanda ba mu sani ba. Ita ce siyasa. Yau ko ₦10 ka samu,
In ka je gari ya waye gobe a garin ku a gidanku wurin shan koko ko wurin shan shayi, in ka saya wani kofin shayi albarkacin abin da ka samu yau ko jiya ko gobe ko hannun Sama'ila ko hannun Alhaji Sule Shuwaki, to ai kaga alherin ne ya yaɗu. Amma idan ana tunanin Sama'ila shi kadai ko ni Alasan Ado ni kadai ko Sule Shuwaki shi kadai zai iya kaiwa hannayensa ko ina akwatuna 248 na Tudun Wada kaɗai, to wannan ba zai yiwu ba. Ina roƙon ku kamar yadda kuka zama masu takawa, kuka zama masu tauhidi a zuciyarku, cewar a baya ga abin da ya faru, yanzu kuma ga dalilan ku da kuka dawo. To ina roƙon ku wannan karin ku riƙe hannayen juna ka'in da na'in, mu rungume juna da kyakkyawar aniya. Ubangiji Allah ya ba mu ikon nasara akan dukkan abin da muka sa a gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Maiwa mahasada bulalar nan.
Dallatin Arewa dodar ɗan Ado.
Sakin zakuna tsayayyen a'a memban nan mayin maganin marasa a'a kunyar nan.
Dallatin Arewa dodar.
A sauraro, ya abin da ya sauka kenan a cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci. Za kuma a iya laliban wannan shiri a AA Sufi YouTube da ke kan YouTube, wato a yanar gizo. A madadin matasan yankin ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada masu goyon bayan shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasa, kuma Lafazi Entertainment Recording Studio ƙarƙashin injiniya Rabiu Dalle, ni Muhammad Awal Ali Sufi Utai nake cewar sai wani jikon idan Allah ya kai.
Ɗan zaki burin burin na a'a rashin nan babban garkuwan uba na a'a baya nan.
Dallatin